Ibrahim na Shehu Ɗahiru, halifan yanzu, ba yana da wannan gashin ba? To dukkan kunnan ba wanda ya san dalilin gashi, amma ni na sani. Wani zai ga kamar ko irin wannan aƙidan ne na ayi kaza kaza, ka ƙyale shi wannan da ka gan shi da haka kawai yake, da yanzu ba nan. Ni na sani, ba ina tone asiri ba ne, kuma ba zan faɗa muku abin ba. Da ni da Malam Abdullahi Baban Kwaku, ina nan ya rasu, abokina ne kud da kud, da shi Shehu Ibrahim ɗin tare muka yi gwagwarmaya haka na inna naha. Akwai lokacin da muka zo wucewa za mu tafi Kano wajen yin, za mu kai kuɗin umra mu abin nan, sai muka ga motan shi ya yi fakin. In ka wuce Jos kaɗan, sai muka ga ya yi fakin motan, sai muka ga wani yaro a wajen motan yana zaune. Sai muka ce, "Kai, ina mai motan nan?" Sai ya ce ya shiga cikin nan wajen. Ya je ina? Ya hau mashin ne? Sai ce a keke na ne ya karɓa, ya hau keken ya shiga wannan wajen. Kawai shi kenan. Idan baka, in ka ga mutum ya tsaya ana bugawa da shi, in bai yi tsayuwan dare ba, ya yi na rana. In bai tsayuwan dare ba, ya yi na rana. To wannan ka bar shi kawai. Sama da shekara 30 baya, hanshakin mai abin kansa ne na inna naha. Kuma kai ne faɗi ka mutu a ƙur'ani, to za ka bar shi. Ina wannan sabon garaji na Kaduna? Sabon garaji na Kaduna, nan hanyar, nan hanyar Kaciya. Na manta da sunan garaji. Eh? Television garage. To idan ka sake, in ka bar television garage, ka tsallako wannan titin jirgi, ka hauro, gidansa yana nan a tsakanin arna na Kaduna a wannan ɓangaren. A lokacin fa, domin yanzu na san babu gidan, ba zai zauna a wajen ba, kuma ba zai aje wani ba. Yana zaune a wajen. Muka je wani lokaci, muka ci abinci, muka zauna a falo, muka yi fira. Me yasa kake zama a tsakanin waɗannan? Ya ce don karanta Ƙur'ani. Can kana zaune a cikin mutanenmu, sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, duk su dame ka. Amma nan ba abin da ya dame ni. Kawai da na zauna. To wata ran mun taɓa fita Kaduna, ya fara Ƙur'ani. Malam, muna kallon gidajen Abuja ya sauke mina jinnati wan nasi, daga alif lam mim, mina jinnati wan nasi. Domin ya fita gaba ɗaya, muna fira ne, muka zo aka bubbuɗe kawai mota aka shiga, be be be, muka aka rurrufe. Kawai muna baya mu biyu, shi yana gaba. Shikenan kawai ya fara karatunsa. Duk abin da za mu yi, direba ya ce, "A ko ku yi hiran ku kawai fa, ya fita cikin mu kenan, sai kuma abin da Allah ya yi." Muna shiga, muna kallon gidajen Abuja, yana mina jannati wan nas, rabbana kaza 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 kaza, fa in lam taghfir lana. Nace ko a gafarta mana mu dai. To wannan shine abin da ake nema. Ba wai kaga wani mutum ya yabo. Su mutanen ƙasan Kaulaha mutane ne waɗanda suke mai mutanen Faransa. Duk yadda ka so ka yaki da musuluncinka, akwai wani al'adan da ba zai yi mutum ya bari ba. Al'adansu ne can. Ka gane? Wani lokaci gaisuwansu da mata, ‘ya'yansu ko ƙannayensu ko wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, suna gaisawa da su abinsu. To kai al'adan garinku ne? Ko kana jin don ya gaisa da mata sai shi kenan ba zai shiga aljanna ba? Eh? Ba gaisuwan garinku ba ne, kowa ya yi al'adarsu.
Ai abin da ya fi kowanne ya riga ya haɗa ku shine la ilaha illallah. Abin da ya fi kowanne kenan ya riga ya haɗa ku. To me kace nema wai sai ka sake kwaikwayon wani hali don ka gan shi a wani wuri? Kuma mafi yawan su 'yan gidan ba wani abin da za a gani akan kowa, wani dunkulin gashi mai kaza kaza kaza, kaɗan ne daga cikinsu.